الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A yau muna 25 ga watan Ramadan shekara ta 1447, wanda ya dace da 13 ne ko?
14.
14 ga watan uku miladiya shekara ta 2026. Muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratu An-Nahl. Ayar da malai karanto, aya ta 38 da kuma aya ta 39, su ne muka tsaya a jiya muna karatu a cikin su, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin abin da Qurayshawa suke yi na inkari ko Musa tashin alkiyama, cewa ba za a tashi mutane ba a yi musu hisabi. Mushrikai suna musanta wannan. Allah ya bayyana cewa za a yi tashin alkiyama don a yi hisabi, kowa ya ga sakamakon abin da ya aikata, sannan kuma kowa ya je gidan da ya cancanta bisa ayyukansa. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wanda ya aiki nagari ya shiga aljanna, wanda kuma ya aikata shirka da sabon Allah masa ita ce wuta. Suna inkari na tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa aqsamu billah, suna ma yin rantsuwa da Allah. Muka ce idan za su yi rantsuwa kan abin da yake muhimmi, suna rantsewa ne da Allah. In kuma wani abu ne can daban, sai su ranke da gumakansu idan abin ba shi da muhimmanci. To sun rantse da Allah don nuna muhimmancin abin da suka yi rantsuwa a kai. Jahda aymanihim, matuƙar rantsuwarsu cewa la yab'athu Allahu man yamut, Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Suna inkarin cewa ba za a tashi mutane a yi musu hisabi ba. Sai Allah ta'ala yi musu raddi ya ce bala, ai tabbas, wa'dan alaihi haqqan, alkawari ne tabbatacce na Allah cewa zai tashi bayinsa a ranar alkiyama kuma za a yi musu hisabi. Wa'dan alaihi haqqan, alkawari ne tabbatacce na Allah da ya alkawari cewa lalle sai ya tashi mutane. Ai bala yab'athuhum Allahu wa'dan bidhalika aw wa'ada bidhalika wa'dan haqqan. Allah yayi alkawari, alkawari tabbatacce na cewa sai ya tashi dukkan bayinsa, saboda kowa ya ga sakamakon abin da ya aikata. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san wannan ba, suna inkari, suna musawa. Aktharan nas a nan yana nufin su waɗannan dai mushrikan da suke Musa cewa ba za ta tashi alkiyama ba. Sai Allah ya ce sai dai su waɗannan mutane ba su san wannan haƙiƙanin al'amari da Allah ya hukunta ba na cewa tabbas sai ya tashi alkiyama, suna musawa. Kuma Allah ya ba da labari gurabe da yawa cikin Alkur'ani cewa kafirai suna Musa tashin alkiyama. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu, kafirai suna riya cewa ba za a tashe su daga mutuwa ba. To a nan ma sai Allah yayi rantsuwa ya ce kul bala wa rabbi, kace da su tabbas na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, lalle za a tashe ku. Sai ya ce thumma latunabba'unna bima amiltu. To ga hikimar ta da bayi din, ɗaya daga cikin hikimar shine domin a ba kowa labarin abin da ya aikata a ranar alkiyama. Saboda haka su waɗannan mushrikai suna Musa wannan, suna cewa ba za ta tashi alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadisi kursi wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abi Hurairah yana cewa kazzaba ibn Adam, ibn Adama ya ƙaryata ni, walam yakul lahu zalika, bai dace ga dan Adam yayi haka ba. Wa shatamani, dan Adam ya aibanta ni, walam yakul lahu zalik, bai dace ya aikata hakan ba. Sai ce fa amma takdhibu iyaya, amma ƙaryata ni da yayi, fa qawluhu, Da yake cewa lan yu'idani kama bada'ani, Allah ba zai dawo da ni ba kamar yadda ifare ni. Alhali Allah ya ce me? Bala wa'dan alaihi haqqan, alkawari ne tabbatacce, lalle sai Allah ya tashi bayi. To amma dan adam yana ce Allah ba zai tashi bayi ba, to shi Allah ya ce zai tashi bayi, kaga ya karyata Allah kenan. Wa ma shatmuhu iyaya, amma aibanta Allah da yake yi, fa qawluhu, yana cewa ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riki da. Sai ya ce wa ana al-ahad as-samad, ni ne makadaici wanda yake abin nufi da buƙata, lam yalid wa lam yulad, wanda ba haife shi ba, bai haifa ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da wani kufu'i wanda yake sa a gare shi. To kaga wannan ƙaryata Allah ne subhanahu wataala idan mutum ya ce ba za a tashi alkiyama ba, domin Allah ya yi me? Ya rantse da cewa bala wa rabbi latub'athunna, ya rantse da zatin sa lalle za a tashi bayi. Menene hikimar ta da bayi? Waccan ayar ta gaya mana, wannan hadisin ma ya faɗa mana. Sai wannan aya ta kuma maimaita hikimar ta yadda bayi, ya ce li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi, domin Allah ya yi wa mutane bayanin abin da suke sabawa a cikin sa, wanda manzanni suka zo musu da bayani suka yi jayayya da waɗannan manzanni. Shine abin da ya shafi tauhidin Allah, cewa Allah makaɗaici ne, shi kada yake bautawa, da kuma abin da ya shafi dokoki da Allah ta'ala ya saukar da wahayi zuwa ga annabawansa, mutane suna musawa. To Allah zai musu bayani a ranar alkiyama, ya tabbatar musu da cewa wannan wato shine abin da yake daidai, abin da manzanni suka zo da shi na tauhidi da kuma biyayya ga dokokin Allah. Allah zai musu wannan bayani a ranar tashi alkiyama. Bal za su gani an tashi alkiyama cewa abin da manzanni suka zo da shi shine gaskiya. Dan me? Gashi an tada mutane ana musu hisabi. Wanda ya bi manzanni ya bautawa Allah shi kadai, yawa Allah da'a, zai tsira a wannan rana, wanda kuma ya shirka ya saba wa Allah zai halaka. Za su gani wato a fili. Sannan abu na biyu, wali ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin, dan Allah ya nuna wa kafirai cewa ƙarya suke da suka ce Allah ba zai tashi bayi ba, to gashi an tashi bayi. Cewa babu wuta ba aljanna, to ga wuta ga aljanna. Islauha fasbiru aw la tasbiru, hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun, islauha al-yawma bima kuntum, gata nan wanda kuke musawa cewa babu ita, to gata nan a gaban ku kun gani, kuma za ku shiga cikin wannan wutar. Saboda haka ko dai ku yi haƙuri ko kada ku yi, duk ɗaya yake gare ku. Abinda kuka Musa ne ko ƙaryata, gashi nan ya tabbata gare ku. Kenan za a tashi bayi domin abubuwan nan guda biyu da Allah ya ambata a wannan aya, shine a ba mutane labari game da abin da suke saɓani a kai tsakaninsu da manzanni. Abu na biyu kuma domin Allah ya tabbatar da cewa abin da suka ƙaryata gashi ya faru. Kaga kenan su ne makaryata, su ne makaryata. Abin da suka ƙaryata an cewa za a tashi alkiyama suka ce babu, to gashi abin ya wakana, ya tabbata. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. To saboda haka za su ga alkiyama ta tsaya, kuma Allah zai tambaye su, hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, ga wannan wutar da kuke karyatawa a duniya, afasirun hadha am antum la tubsirun, wannan ma sihirin aka yi muku ko kuma ba ku gani da idon? Za su ga abin da yake suna karyatawa a ranar alkiyama. Allah zai tabbatar musu za a tashi bayi kuma za a tsaye da su domin a yi musu hisabi. Sai Allah ta'ala ya bayyana kudurarsa da ikonsa na cewa abin da ya shafi tayar da bayi daga mutuwa ai ba wani abu ba ne. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya, sai ya ce kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Wanda ifara halitta shi zai da ita, wanda ya fare ta shi zai da halitta. To shine Allah ta'ala zai tabbatar musu da kudurarsa akan tayar da bayi, domin al'amarin Allah ai ba abu ne mai wahala ba. Innama qawluna
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ta'ala yake ba waɗannan da suke inkari, suke musanta cewa za a tashi alkiyama, wanda suke musawa, Allah ta'ala ya ce innama qawluna, ai al'amarin Allah yadda yake shine wato maganar da Allah zai yi li shay'in ga wani abu, idza aradnahu, in Allah ya nufa abin, an naqula lahu kun fayakun, shine Allah ya ce da abin kasance kuma ya kasance. Haka al'amarin Allah yake. Innama qawluna li shay'in, batun za a tashi bayi abin nan alkiyama ai ba abu ne mai wahala ba. Al'amarin Allah shine ya cewa abu kasance kawai ya kasance. Cewa zai yi shikenan, duk bawan da ya mutu cikin halittunsa ya miƙe kawai sai ya miƙe sai.
Saboda haka innama qauluna, wato kadai abin da yake maganar mu, shay'in, ga wani abu, idza aradnahu, idan muka yi nufin sa, an naqula lahu kun, cewa za mu yi da shi kasance, fa yakun, sai ya kasance. Haka al'amarin Allah yake. Wato ba abu ne mai wahala ba ya tashi bayi bayan mutuwarsa, abu ne mai sauƙi, saboda kawai cewa zai bayin su miƙe, kuma su miƙe daga inda suke a kwance tsawon zamani. Ai inna idza aradna an nab'atha man yamutu, mala ya ce ma'anar wannan aya, idan Allah yana nufin ya tashi wanda ya mutu, wala ya ce ta'aba alaina, ba wata wahala, wala nasab fi iyaihi, ba wani wahala wajen a tada bayi a raya su, wala ba'thi, ko a tashe su. Li'anna, saboda mu, idza aradna zalika, in muka nufa haka, fa inna ma naqulu lahu kun fayakun, cha zami da shi kasance, kai wane wanda da kake a duniya ka mutu ka bi ƙasa, yanzu babu kai, kasance, sai i kasance, shikenan. Wannan ne al'amarin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ya faɗa a cikin aya ta Ghafir, ya ce huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, Allah ne yake rayawa kuma shi yake kashe bayansa, yake karɓar rayukansu. Wa iza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, in fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kadai Allah yana cewa ne abin kasance, sai i kasance. Saboda haka da rayuwar da mutuwar da a wajen wa take? Hannu wa take? In yaso iraya ta zai kasance kuma ya kasance. In kuma yaso bayan ya mutu wannan halitta ita da ita zai ce miƙe, kasancewa ne, sai i kasance. Haka al'amarin Allah yake. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Al'amarin Allah wato baya buƙatar maimaici, abu ne guda ɗaya, cewa zai da shi kasance, ai marratan wahida, shine su ɗaya Allah zai ce kasance, sai abin ya kasance, baya buƙatar ma isa ke maimaita. Kuma Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halitta ku da aka yi duk adadin nan naku, in kuma duk kun mutu Allah ya ce ku miƙe, ai abu ɗaya ne a wajensa, ba wani bambanci. Dukkanin adadin kuɗin nan Allah ya ce duk ku miƙe, ai kamar rai ɗaya ne, miƙe, duk za a miƙe baki ɗaya. To saboda haka ba abu ne mai wahala ga Allah ba, ko da yake waɗancan jahilai mushrikai suna inkarin wannan, kuma sai an tashi alkiyamar za su ganta a fili. To Allah Tabaraka wa ta'ala a aya da malam zai karanta, wallazina hajaru, yana magana ne akan haƙuri da ya kamata a ce ko ya wajaba masu imani su yi game da cutarwar da ake musu daga waɗannan mushrikai da suke inkarin tashin alkiyama. Shine Allah ya ce wallazina hajaru fil
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Waɗancan kafirai da suke musanta tashin alkiyama suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mummunai, saboda ai ba su yadda za a tashi alkiyama, suna ganin duk abin da aka yi iya nan ne. To sai Allah ta'ala yake gaya wa masu imani cewa wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira suka bar gidajensu, fillahi, saboda Allah, yani fi sabilillah, saboda al'amarin Allah, saboda addinin Allah aka kuntata musu, kuma suka kaura daga inda suke dan su gujewa wato abin da ake yi na ƙoƙarin raba su da addinin su. In suka yi haka, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, an cutar da su, in suka kaura suka yi hijira suka je inda za su tabbatar da addini, sun yi addini cikin waciyar hankali, to in sun yi haka Allah ya ce lanubawwi annahum fil ad-dunya hasana, a duniya za mu ba su masauki wanda yake kyakkyawa, a duniya za mu ba su masauki wanda yake kyakkyawa. In an cutar da mutum a cikin addininsa, aka takura, aka hana shi yin addini, to abin da yake wajibi a kansa shine ya kaura, ya kaura cewa wannan waje saboda ya gujewa ainihin wato inda yake da imaninsa, kada a mai da shi zuwa kafirci. To idan mutum ya yi hijira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa alkawari cewa zai ba shi masauki, la nubawwi annahum ay la nunazzilannahum, za mu ba su masauki fi dunya, a duniya, hasanatan, masauki wanda yake kyakkyawa. Malamai suna cewa shine da aka cutar da musulmi a Makka suka yi hijira zuwa Habasha, suka yi hijira zuwa Habasha, kuma da suka je Habasha suka samu masauki wanda yake kyakkyawa, saboda sarkin garin ya amintar da su, ya ce su zauna kada wani ma yi musu kallo wanda yake ba na daidai ba. Ya amintar da su, ya ba su dama su ci gaba da addinin da suke so su yi.
Allah ya ba su kwanciyar hankali a Habasha. Sannan daga baya suka dawo suka kaura zuwa Madina. Kuma Madina ta zama musu mafi alheri saboda ta zama gari wanda yake na musulmi gaba ɗaya, suna cikin aminci, kuma shugabanci ya koma hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga sun samu masauki wanda yake kyakkyawa, sun zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To saboda haka Allah ya alƙawari ga wanda ya hijira domin ya gujewa ainihin wato zalunci na kafirai, ya fita fi sabilillahi, Allah zai bashi masauki kyakkyawa. Allah zai bashi masauki kyakkyawa. Shine aka rawaito daga Abu Qatada da kuma Abu Ad-Dahma suke cewa kana yakthurani safar wa hadha al-bait. Qala ataina ala rajul min ahli al-badiya, faqala al-badawi akhadha bi yadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah ta'ala wa qala. Abu Qatada da Abu Dahma suke cewa wani mutumin ƙauye suka gamu da shi, sai suka yi tambaye shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannuna, yake cewa da ni, ya koyar da ni cikin abin da Allah ta'ala ya koyar da shi, cikin abin da ya koyar da ni, inji wannan balarabe, ya ce da ni innaka lan tad'a shay'an, lalle kai ba za ka bar wani abu ba, ittiqa Allah azza wajal, saboda tsoron Allah mai girma da buwaya, illa a'taka Allahu khairan minhu, sai Allah ya musanya maka abin da yake mafi alheri daga gare shi. Wato dai inda ka bari, in dai dan Allah ka bari, kuma ko me ka bari, in dai dan Allah ka bari, to Allah zai musanya maka mafi alheri daga abin da ka bari. Wato idan mutum aka muzanta masa, aka abin nan kuntata masa inda yake, ko da a garin aka haife shi, ko da nan ne asalin garin su, amma aka hana shi yin addinin sa, in ya kaura, to Allah zai musanya masa mafi alheri daga wannan. Haka nan idan mutum ya bar wani aiki na asha saboda Allah, to Allah zai bashi ya musanya masa da abin da yake mafi alkhairi. Shine idan Allah yake cewa waɗanda suka yi hijira fi sabilillah, suka gujewa wato kafirci saboda Allah dan tsaye da addinin Allah, bayan an zalunce su, an cutar da su, to Allah ya musu alkawari zai ba su masauki wanda yake kyakkyawa a duniya, sannan kuma a lahira ya ce wala ajrul akhirati, rabon da Allah zai ba su na lahira akbar, shi yafi girma fiye da abin da za su samu a duniya, fiye da abin da za su samu a duniya. A lahira ma rabon da Allah zai ba su, kyautar da Allah zai ba su tafi girma, kamar yadda Allah ya faɗa, allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillah da dukiyoyinsu da kuma rayukansu, wa anfusihim, a'azamu darajatan inda Allah, sun fi girman matsayi a wajen Allah da daraja. Sai ya ce wa ulaika humul faizuna, su ne masu samun babban rabo. Sai ya ce bashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, Allah yana musu albishir da cewa za su samu rahma daga Allah, wa ridwanin, da yardarsa, wa jannatin, kuma Allah zai ba su gidan aljanna, lahum fiha na'imun muqim, wanda suke da wato ni'ima madawwamiya a gidan aljanna, khalidina fiha abadan, inna Allah indahu ajrun azim. Wanda ya hijira in dai saboda Allah ne, Allah zai bashi a duniya kyakkyawa, a lahira kuma ya bashi gidan aljanna. Law kanu ya'lamuna, da a ce waɗancan mutane suna sanin irin wannan ladan da ake ba masu hijira, su kafirai kenan, wallahi da sun dawo sun yi imani su ma. Dan ga irin alkawarin da Allah ya yi ga wanda ya yi imani ya yi hijira, to Allah zai bashi kyakkyawa a duniya kuma a lahira ya bashi gidan aljanna. Law kanu ya'lamuna, idan wannan lamirin aka jingina shi zuwa ga mushrikan, da sun san alherin da yake cikin imani da Allah da yin hijira, su ma da sun yi. Idan kuma aka mai da lamirin zuwa ga masu imani, to lalle da masu imani sun san alheri da ladan da ake samu in an yi hijira, to lalle kuwa da za su yi hijira a gaggauce, ba za su zauna inda ake cutar da su ba saboda addininsu. Lalle kuwa da sun yi hijira, saboda in sun san ladan da Allah yake bayarwa ga wanda ya hijira tun a duniya, sannan ya bashi ladan da gidan aljanna a lahira, to lalle da sun yi hijira kuwa ba za su zauna inda ake ƙoƙarin hana su tabbatar da addininsu ba. Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, dangane da faɗin Allah ta'ala walladina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu, ya ce haula'i ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan aya tana magana game da sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Zalamahum ahlu Makkata, mutanen Makka sun zalunce su, fa akhrajuhum min diyarihim, suka fidda su daga gidaddajin su, hatta lahiqa ta'ifatun minhum bil Habasha, wasu suka tafi Habasha. Thumma bawwa'ahum Allah ta'ala al madinata, sannan Allah ya ba su masauki a Madina, faja'alaha lahum daru hijra ko dara hijra, Allah ya sanya Madina ta zamo gidan hijira gare su. Wa ja'ala lahum ansaran minal mu'minina. Allah ya ba su ƴan uwa mummunai Ansarawa da suka ba su tallafi da agaji. Kaga wannan bawwa'ahum fi dunya kenan hasana. Allah ya ba su masauki kyakkyawa a duniya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi kaura daga Makka suka je Habasha, sannan suka dawo Madina. A lahira kuma Allah ya musu alƙawari cewa suna da gidan aljanna da Allah ta'ala ya aje musu. Sai Allah ya ce alladhina sabaru ala rabbihim yatawakkalu. Su waɗannan masu hijira su ne waɗanda suka yi haƙuri akan irin cutarwar da aka yi musu har suka ƙaura saboda dalilin addinin su, suka bar garuruwansu, suka bar ainihin gidajensu, suka bar kasuwancinsu, suka bar duk harkar da suke a garin da suke, suka koma wani garin da yake bako, suka yi haƙuri. Me yasa suka yi haka? Dan gujewa da imaninsu. Ma'ana sun yadda su bar duniya baki ɗaya a madadin imani. Kaga wannan babban aiki ne da ba kowa ke iya yi. Kana da kasuwa a gari, kana da harkoki a gari, ga gidanku, ga ƴan uwanka, ga kabilarka, ga abin da ka saba, amma dan ka guje da imaninka ka bar duk wannan abin, ka kaura garin da kake bako, zaka je ka fara ma koyan zama, baka san yadda garin yake ba. Ka duba yadda ka ɗau shekaru a nan kafin ka iya kaiwa ga wannan, amma ka yadda duk ka bar wannan dan me? Saboda Allah. To kaga wannan, duk wanda yi wannan lalle zai samu abin da Allah ya alƙawari na cewa zai bashi kyakkyawan matsayi ko kuma masauki a duniya, sannan kuma ya bashi rabo mai girma da gidan aljanna a lahira. Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, sune waɗanda suka yi haƙuri kuma suka dogara ga ubangijinsu. Dogaro shine suka yanke gabarin garin da suke da duk abin da suka mallaka, sun yarda cewa Allah ne gatan su, kuma duk abin da suke da shi anan Allah zai ba su maiwa a inda za su koma. Suka yarda suka yi hijira. To Allah ta'ala sai siffanta su da wannan siffa ta yabo cewa sun yi haƙuri, shi yasa ma suka yi hijira, kuma sun dogara ga Allah cewa duk abin da suke da shi anan Allah zai ba su madadin sa inda za su koma. Suka yarda suka yi hijira, shi yasa Allah ta'ala ya yabe su a cikin wannan aya. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan ayar da malam ya karanta ta kasance tana yin raddi ne ga su mushrikai waɗanda suke inkari ko suke musanta annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da Allah ta'ala ya saukar masa na Alqur'ani. Suna musawa. Shine wanda Allah ya ba mu labari, wa za qila lahum maza anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. An tambaye su mai ubangijin ku ya saukar, za su ce labaruka ne ko tatsuniyoyi na mutanen farko. Suna inkarin wahayi, suna inkarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba annabi bane da Allah yake masa wahayi, ba manzo bane. Sai Allah ya yi musu raddi, yace wa ma arsalna min qablika illa rijala. Ai domin suna cewa abin da yazo da shi wai abu ne wanda yake ya saba wa hankali a irin tunanin su ke. Ta yaya Allah zai zaɓi wani mutum ya ce shine manzo ya aiko shi da cewa ya gaya wa mutane ga abin da Allah yake so, ga abin da baya so? Ta yaya? In Allah ya so, ai ba zai aiko wani mutum kamar kowane mutum ba, kamar ragowar mutane, sai ya zaɓi mala'ika, dan shine mutane za su ga girma al'amarin a irin tunaninsu. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko ba kafin kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa rijalan. Duk wata al'umma da muke aiko musu manzo, mazaje mutane muke aiko musu mazaje. Nuhi ilaihim, da muke musu wahayi, muke aiko da wahayi zuwa ga waɗannan mazaje da muke zaɓa, su ne manzanninmu da muke aikowa da saƙonni zuwa ga mutanensu. Wato abin da zai baka mamaki, Qurayshawa suna da labarin Annabi Ibrahim, sun yadda zaɓaɓɓen Allah ne, har ma suna jingina kansu gare shi. Su Qurayshawa kenan masu aikata shirka. Kuma sun yadda da cewa Yahudawa Allah ya ba su manzo, ya aiko musu manzo Annabi Musa, ya ba shi littafi a Taura. Dan mai suna da labari, wasu ma cikin Larabawa dan sun shiga addinin Yahudanci, kuma sun karanta a Taura, kuma suna da labarin Nasara wanda suke cewa suna bin Annabi Isa alaihi salam. To amma kuma gashi Allah ya aiko Annabi Muhammad, suna cewa dan me zai zaɓi mutum ya aiko? To su waɗancan annabawan ba mutane bane?
Ai kun yadda Annabi Ibrahim annabin Allah ne, kun san girman sa, kun san shi ya gina ɗakin Ka'aba da umarnin Allah. Kun yadda cewa eh, zababban Allah ne. Kun yadda da Annabi Musa da annabi, ku yadda da Annabi Muhammad ba. Kuna cewa dan me ba aiko mala'ika ba? Sai wannan yake nuna tufka da warwara a cikin abin da suke ainihin aikatawa. To shine Allah ta'ala yake musu raddi, ya ce wa ma arsalna min qablika, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu aiko ba kafin kai illa rijalan, face mazaje muke aikowa, mazaje muke aikowa manzanninmu, kamar Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Nuhi ilaihim, muke aiko da manzanni da wahayi zuwa gare su, muke aiko da manzanni da wahayi zuwa gare su. Ba ma aiko da mala'iku, ba ma aiko da mala'iku, saboda su suna cewa dan me ba za a aiko da mala'ika ba, kamar yadda Allah ya ba da labari. Suna noyin mamaki dan me za a zaɓi wani mutum a ce shine aka aiko da sako. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu. Wai mutane suna mamaki, inji Allah ta'ala. Akana linnasi ajaban, me abun mamaki ga mutane? An auhayna ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi ga wani mutum da muka zaba a cikin su, an anzirin nasa, cewa ya mutane gargaɗi mun aiko, me abun mamaki a ciki? Wai suna mamaki. Shine Allah ya ce menene abun mamaki a cikin haka? A wata ayar Allah ta'ala a Kafi ya ce bal ajibu an ja'ahum munzir minhum fa qala al kafiruna hadha shay'un ajib. Wai mamaki suke, an aiko mai gargaɗi suka ce wannan abin mamaki, abin mamaki ne. Yaya za a aiko mana da mutum irin mu? A basharun yahdunana, wai suna cewa yanzu mutum za a aiko ya zo ya shirye da mu? Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu, Allah ya yana aiko manzanni zuwa ga mutane su gargade su, amma sai su ce me? A basharun yahdunana, a aiko da mutum irin mace shi zai shirye da mu? Wato ai yaya haka? Ai da sai a zaɓi mala'ika, a aiko mana da mala'ika. Har Allah yake ba da labarin suna cewa faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum. Wai mutum ne da ya zo kawai yake so ya zama shugaban ku, ya samu matsayi akan ku, shine kawai. Amma walau sha Allahu la anzala mala'ikata, in ga da gaske ne in Allah ya so shirye mu, ai mala'ika zai sauko mu gan shi. Kaga mun gani tunda ai su a tunanin su, kaga duk mu ma mun san cewa mala'ika ai ba irin mu ba ne. Suna da labarin cewa mala'ika ba irin halittar dan adam ba ne. Saboda haka in za a aiko wanda zai musu gargaɗe, a aiko da abin da za su gani wanda zai tayar musu da hankali. Ba zai yiwu ba a aiko da mala'ika, saboda aiko da mala'ika yanayinsa ba irin naku ba ne, ba za ku iya karɓar sako a wajensa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wala basna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce ai da za mu aiko da mala'ika ma ba zai iya zuwa a surarsa ta mala'ika ba, ba za ku iya mu'amala da shi ba. Kamar yadda ga aljanu ai ba a iya mu'amala saboda ɗabi'arsu daban da taku. Inda za su fito a yadda suke ayi mu'amala, kai ɗan adam ba za ka iya karɓar ainihin mu'amala da su ba, saboda halittarsu daban ce da taka. To saboda haka wai mamaki suke dan me za a aiko da mutum dan ya zo irin su ya yi musu gargaɗi. Suna musawa cewa suke dan me ba za a aiko da ainihin mala'ika ba, shi wannan yana cin abinci, yana aure, yana rayuwa irin ta mutane, su suna so a aiko wanda ba irin wannan ba, haka suke cewa. To amma sai Allah ya musu raddi ya ce ba mu aiko ba a baya cikin waɗanda muka aikowa manzanni cikin al'ummun baya face mazaje muke aika musu, illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ma kuna da jahiltar wannan, ku tambaye ma abota ilimi, su ne wanda aka ba su littafi a baya. Saboda ai ga Yahudawa kusa da ku, ga kuma Nasara, saboda ku tambaye su. Allah ta'ala wa ya aiko ya Yahudawa, mala'ika ne ko Annabi Musa aka aiko musu? Ku tambayi Ahlul kitabi, ga suna kusa da ku, sun san Allah ya aiko wa Yahuda Annabi Musa ne, kuma ya ba shi littafi at-Taura. Ku tambayi Nasara, su ma ga suna a kusa da ku, su ma waɗanda suke Allah ya aiko musu Annabi Isa, mutum ne kamar kowa, shi ma Allah ya zaɓe shi ya aiko shi da littafi da Injila. Saboda haka idan kuna musanta wannan hakika din al'amarin nan, ku tambayi ahlul ilmi, ma abota ilimi, dan su yi muku wannan bayani. Su ne abin da Ahlul kitabi wanda Allah ya ba su littafi, ku tambaye su, za su ba ku labari cewa mutane aka aiko musu da littattafai. In kuntum la ta'lamuna, idan ba ku da masaniya cewa Allah zaɓar mutane ke aiko a matsayin masu gargaɗi. Al-imam Ash-Shinqiti, Allah masa rahama, ya ce yufhamu min hadhihi al-ayat, za mu fahimta cikin waɗannan ayoyi annallaha, cewa Allah ta'ala lam yursil imra'atan qat, bai taɓa aiko da mace a matsayin annabiya ba. Dan ya ce wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim.
Ba mu aiko ba kafin kai da manzo face mazaje muke aikowa da su. Shine ya ce wannan yana nuna ba taba aiko da mace a matsayin annabiya ba, ko wacce za ta zo da manzanci. Domin ya ce ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi, ba mu aiko ba kafin kai face mazaje da muke musu wahayi. Yace kuma Allah ya ce fasalu ahla dhikri, da Allah ya ce ku tambayi ma'abuta ilimi cewa anna man jahila al-hukma, wanda ya jahilci hukuncin wani abu, yajibu alaihi su'al al-ulama wal amalu bima aftahu bihi, ya tambayi masana ilimi, kuma in sun bashi fatawa ya aiki da abin da suka gaya masa, dan Allah ne ya ce mai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Yace wal muradu bi ahli dhikri fil aya, abin da Allah yake nufi da ahli dhikri a cikin wannan aya su ne ahlul kitab, wanda Allah ya ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan. Yake gaya wa Qurayshawa mushrikai cewa idan suna kokonto dan me Allah ya zabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi, tambayi ahlul kitab, Nasara da Yahudu. Yahudu wa Allah ya aiko musu Annabi Musa, Nasara wa Allah ya aiko musu Annabi Isa. Saboda haka mutane Allah yake zaba, mazaje yana aikowa da saƙonni. Sannan Allah yana aiko su bil bayyinati waz zubur. Allah yana aiko su da al bayyinat, shine hujjoji, shine hujjoji, ay mutalabbisina bil mu'jizat al bahirat. Allah yana aiko su da mu'jiza wacce take ɗauka hankali na mutane, wanda mutane take gagara su su iya koya, shine al bayyinat, yani al mu'jizat. Allah yana zabar manzanni, idan ya aiko su sai ya ba su mu'jiza. Waz zubur, sannan Allah ya ba su littafi. Az-zubur shine al-mazbur ay al-maktub, abin da Allah yake saukan musu na littafi da ake rubutawa, wanda yake ɗauke da dokoki na Ubangiji da Allah yake aiko manzanninsa. Saboda haka Allah yana zabar manzanni ya aiko su da ayoyi ko hujjoji, shine mu'jiza, domin wato tabbatar da shaida akan gaskiyar manzancin su, kamar yadda Allah ya ba Annabi Musa sandan nan, in ya aje ta, in ya jefar da ya ce zan zo macijiya, kamar yadda Allah ya bawa Annabi Salih naka, ya roki Allah, Allah ya fitar da wata taguwa daga cikin dutse, kamar yadda Allah ya bawa annabawa manzanni mu'jizoji daban-daban. Sannan kuma Allah yana ba su littafi domin a su karantar da mutane sakonnin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, kai ma ya manzan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mun saukan maka da dhikra, shine alqur'ani, shine alqur'ani. Allah ya ce da shi azzikir ne saboda alqur'ani yana ɗauke da tunatarwa ga bayi, shi yasa aka sanya masa suna azzikir. Litubayyana lin-nasi, dan kai bayani ga mutane, ma nuzila ilaihim, abin da Allah ta'ala ya saukan musu na sako a cikin wannan littafi, wala allahum yatafakkaruna, kuma dan su yi tintintini a cikin abin da Allah ya sauka musu na wahayi a cikin alqur'ani. Kaga wannan aya tana bayanin cewa Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya ainihin fawwala masa bayanin abin da ya saukar da shi gare shi na littafi, domin ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikir, shine alqur'ani, shine littafi mai tunatar da bayi. Me yasa muka saukan maka da wannan littafi? Litubayyana lin-nas, dan kai wa mutane bayani, kafatanin mutane, Larabawa da Ajamawa, ai musu bayanin abin da yake ɗauke a wannan littafi. Kuma wannan bayani shamilun li tabyini alfadhihi wa tabyin ma'anihi, ayi bayanin lafazan yanda za a karanta shi, sannan ayi bayanin ma'anonin da ke ƙunshi a cikin wannan littafi. Duk za a yi bayani. Allah ya danka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan nauyi na bayanin littafin da Allah ya saukan masa, ma nuzila ilaihim, abin da Allah ya saukan musu na ainihin littafi, wala allahum yatafakkaruna, dan mutane su yi tintintin cikin abin da ake karantar da su, ake musu wa'azi. Wannan aya kamar yadda muka gani, a Imam Shirkati Allah ya masa rahama yake cewa wa qad zakara Allah azza wa jalla, Allah ya ambata a cikin wannan aya, fi hadhihi aya hikmatayn min hikami inzal alqur'ani ala nabi, hikima guda biyu daga hikimomin da Allah ya saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A doma ɗaya daga cikin hikimomin, an yubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, yayi mutane bayanin abin da Allah ya saukar gare su, fi hadal kitabi, na wannan littafin, a cikin wannan littafin, min al-awamiri wan nawahi, na umarne umarne, umarce umarce da kuma hane-hane, wal wa'd wal wa'id, da alƙawari na wato lada da za a bayar ga wanda ya wa Allah da'a, wal wa'id, da kuma gargaɗi na narko da za a yi ga wanda ya saba wa Allah, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Yace wa kad bayyana hadhihi al-hikma, kuma Allah yayi bayanin wannan hikima din fi ghairi hadha al-mawdi aidan, a wani waje kuma a Qur'ani ba iya nan ba, ka kaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala, Wa ma anzalna alaykal kitaba, ya kai manzo, ba mu saukan maka da littafi ba, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai dan kai musu bayanin abin da suka yi saɓani a cikin sa. Kaga an ce litubayyana lahum, dan kai musu bayani alladhi ikhtalafu fihi, abin da suka yi saɓani a ciki. Saboda haka Imam Shankiti, Allah ya masa rahama, ya ce fan nabiyyu alaihi salatu wassalam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam mukallafun, Allah ya kallafa masa, ya dora masa nauyi na bi tabyini dinillahi linnas, yau mutane bayanin addinin Allah, alladhi ikhtalafu fihi. Wa hadha huwa al-maqsad al-awwal li inzal dhikri. Wannan shine maqsudi na farko na saukar da littafi. Kai kenan manzo Allah, Allah ya danka masa amanar bayani, an saukan masa da wahayin lafazin ya koya wa mutane yadda za a karanta, sannan kuma an dora masa nauyin bayanin abin da ke ƙunshi a littafin, domin ai ba wai magana ce wacce take irin ta mutane ba, wahayi ne daga Allah, dole yana buƙatar bayani. Kuma shi Qur'ani ya zo ne mujmal, a dunkule, manzo Allah ke bayanin sa dalla dalla. Kuma Alqur'ani wanzaje ne har a tashi alkiyama, ba zai gushe ba sai ranar da Allah ta'ala ya ɗauke shi a lokacin tashin alkiyama. To kaga wanda zai zo daga baya, bayan shekaru dubunnai, yana buƙatar fahimtar ma'anonin da ke cikin Alqur'ani. To saboda haka manzo Allah ya yi bayani ga sahabbai, sun ɗau bayanin sun isar ga tabi'ai, tabi'ai sun yi bayani ga atba'u tabi'ina ila yawmina hada, har zuwa yau ake bayani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara Alqur'ani cikin maganarsa da kuma aikinsa, cikin maganarsa da kuma aikinsa. Dan in ba haka ba, babu yadda za ka gane abin da ke cikin Alqur'ani na saƙonni. Ko su Larabawan kansu, ko su Larabawan sahabban da suke Larabawa ne zallansu, amma suna buƙatar bayanin wani abu, kamar yadda muka gani a gurabe da dama suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani na ma'anoni na Alqur'ani. To bare kuma bayan shekaru sun tafi, an cuɗanya da Larabawa da Ajamawa, bayan Larabawan kan sun zamo suna karanta Larabcin, suna koyan sa saboda tsawon zamani. To kaga lalle ana buƙatar bayani na ma'anonin Alqur'ani. Waye zai bayani? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya faɗa wannan aya, ya danka masa wannan amana ta yin bayani. Alhikma thaniya, hikima ta biyu in jimalan, hiya tafakkur fi ayatihi wal itti'az bihi ko biha, shine tintintini a cikin ayoyin Alqur'ani da ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan ayoyi. Kama kala huna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce hun a nan, wala allahum yatafakkaruna, dan mutane su yi tintintini da tunani a cikin wa'azin da yake ɗauke a cikin Alqur'ani. Yace qad bayyana hadhihi alhikma fi ghairi hadha almawdi aidan. Allah yayi bayanin wannan hikima a wasu gurabe a cikin Alqur'ani, cewa Allah ya saukar da Alqur'ani dan ayi me? Ayi tadabburi, ayi tunani a cikin ayoyin, kamar yadda Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dan mutane su yi tadabburi, shine tintintini, ma'ana su karanta shi karatu na fahimta, karatu na ƙoƙarin gane abin da ke cikin sa na wa'azi. Wal yatadhakkara ulul albab, kuma dan ma abota hankali su ɗauki wa'azi a ciki. Kuma Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, dan me mutane ba za su karanta Alqur'ani da tadabburi ba, ma'ana karantawa irin wacce za su riƙa ɗaukan fahimtar wa'azin da ke cikin Alqur'ani da ma'anoninsa. Saboda haka Allah ya bayanin abin da yake aiko manzo ko abin da ya aiko manzo da shi, shine ainihin wato wannan Qur'ani da Allah ya saukar gare shi dan yayi bayani ga mutane abin da Allah ya saukar musu na Alqur'ani, kuma mutane su ɗauki wa'azi daga cikin wannan littafi mai girma na Alqur'ani. Sai Allah ta'ala yake gargaɗar waɗannan mushrikai waɗanda suke musanta abin da Allah ya saukar na ayoyinsa kuma suke aikata mummuna. Allah ya ce afa amina
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ta'ala yana gargaɗin waɗannan da suke ƙaryata tashin alkiyama kuma suke cutar da mummunai, suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa zai kama su da hukuba a gaggauce a wannan duniya kafin ma a tashi alkiyama. Sun aminta ne cewa Allah ba zai kama su ba? Afa amina alladhina makaru sayyi'ati, shin waɗanda suka aikata munanan ayyuka na makirci sun aminta ne an yakhsifa Allahu bihim al-arda, Cewa Allah ba zai tsaga ƙasa ta kisfe su ba, ta haɗiye su ba? Sun aminta da suke aikata laifin da suke aikatawa na ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cutar da mu'minai? Sun aminta ne Allah ba zai umarci ƙasa ta tsage ba ta haɗiye su? Sun aminta da hakan? Aw ya'tihum al'azabu min haythu la yash'urun. Sun aminta cewa Allah ba zai aiko musu da azaba ba ta inda ba sa zato? Sun aminta da haka, shi yasa suke aikata abin da suke aikatawa. Allah yana gargada su a cikin wannan aya cewa fa ko dai su daina abin da suke aikata, ko kuma Allah ya kama su da uquba tun a duniya kafin a tashi alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce: a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum fasata'lamuna kayfa nadhir. Fasata'lamuna, da sannu za ku sani, ku masu wanda kuka aminta cewa kuna aikata abin da kuke so, kuna ganin Allah ba zai tsaga ƙasa ba ta haɗe ku, ko ba zai aiko da azaba daga sama ta lulluɓe ku ba. Fasata'lamuna, da sannu za ku san kaifa nazir, yaya gargaɗi yake da aka muku wanda kuka musanta. Sai Allah din ya kama ku, za ku san lalle gargaɗin nan na gaskiya ne. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Saboda haka Allah yake cewa sun aminta ne cewa Allah ba zai kama su ba. Aw ya'khudhum fi taqallubihim fama hum bimu'jizi, ko Allah ya kama su da uquba da azaba fi taqallubihim, a cikin hali na kai kawansu na rayuwa yau da kullum, suna halin bulaguro, Allah ta'ala ya kama su da uquba, ko suna tafiya kasuwa ko gona, suna cikin rayuwa ta yau da kullum, Allah ya sauka musu da uquba. Sun aminta Allah ba zai iya kama su ba a wannan yanayi. Ma'ana suna ganin cewa harkar da suke ta rayuwa ba abin da ke faruwa, su je kasuwa su dawo, su je gona, wannan shi yasa ma'ana suna suka aminta cewa Allah ba zai kama su ba. To in Allah ya ga dama, a wannan tsakiyar sha'anin zai sauka musu da uquba. Suna kasuwa ana ciniki, suna gona sun duka ko suna, sai Allah ya saukar da uquba a lokacin. Ka san irin wannan yanayi kowa yayi me ya shagala. Yanzu kai a kasuwa mutum yana ana ciniki ana kai, waye ɗauka wani abu zai faru? Kawai sai Allah ya saukar da azaba a kansu lokacin da sun shagala, sun ma gafala, sun manta da cewa Allah fa yana iya kama su. Allah ya ce wallahi zai iya saukar musu da uquba a wannan yanayin da ba sa zato, ko a halin da suke bulaguro sun bar gida, suna kan hanya, Allah ta'ala ya aiko musu da azaba, Allah zai iya kama su. Aw ya'khudhum ala takhawuf, ko kuma da aka gargade su dama suna fargaba, an gaya musu azaba na zuwa, suna tunaninta, suna fargabarta, kawai sai Allah ya aiko ta. Aw ya'khudhum ala takhawuf, suna cikin tsoronta, sai Allah ya aiko da azabar ta kama su. Fa inna rabbakum, ku sani ya ku mutane, ubangijin ku la raufur rahim, ainihin mai tausayi ne kuma mai jin kai ga wanda ya tuba. To Allah ta'ala baya yana masa jinkiri. Masu aikata abin da suke aikatawa, Allah ya musu jinkiri ne saboda Allah ra'ufun ne, mai jin kai, rahimun, mai jin mai tausayi, shi yasa yake jinkirta musu azaba. Kamar yana cewa an jinkirta azaba ne don ku tuba, in kun tuba Allah ta'ala mai jin kai ne, mai yafiya, zai yafe muku laifin da kuka aikata. Saboda haka Allah yana jinkirta musu suna aikata abin da suke aikatawa don me? Saboda Allah ya siffanta da shine ra'ufun kuma rahimun, da ra'afa da rahma, yana da tausayi, yana jin kai, shi yasa ma yayi haƙuri ya ƙyale duk da abin da suke kai, Allah ta'ala bai gaggauta kama su ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wato inna Allah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa ya ce inna Allah la yumli lizalimi, Allah yana jinkiri ga azzalimi, yayi ta aikata abin da ya ga dama, amma Allah bai manta shi ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana sane da abin da suke, yana jinkirta musu ne saboda mai shi ra'ufun ne rahimun. Amma in ya kama su to shikenan, a lokacin kan ba su inda za su gujewa azabar Allah. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah ya ne musu jinkiri, amma yana gargadar su cewa Allah fa yana ganin abin da kuke kai, yana muku jinkiri ne dan shi ra'ufun ne rahim, mai tausayi mai jin kai, so yake ku tuba kafin ukuba ta zo gare ku. Amma in ba ku tuba ba, to ko zai kama ku irin yadda ya kama waɗancan da suka gabace ku, wanda suka aikata laifi irin wannan laifi. Sai Allah ta'ala yake ba da labari game da wato girman ƙudurarsa da kibriya'insa subhanahu wata'ala, na cewa shi ya halicci dukkan halitta, kuma dukkan halitta mai risinawa ne zuwa gare shi, ko taso ko taki, saboda shi ne mahalicin dukkan halittun nan, kuma shi ke gudanar da al'amuran halitta din. Allah ta'ala ya ce awalam yarau.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ta'ala na ba da labari game da girman ƙudurarsa da kuma kibriya, cewa Allah shine ubangijin bayi wanda ya halicce su, kuma duk bayi sun risuna gare shi subhanahu wataala. Allah ya ce su waɗannan mushrikai awalam yaro, basu gani ba, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, zuwa ga abin da Allah ya halitta, min shay'in, na dukkanin halittunsa, ai min kulli shay'in, na duk halittun da Allah ya halitta, wanda yake ya tafayyu dhilaluhu, inuwarsa tana karkata, anil yamini, a ɓangaren dama, wa shama'ili, da hagun, suna karkata ne sujjadan lillahi, suna sujjada ga Allah, wa hum dakhiruna, suna makaskanta a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Shin waɗannan basu gani ba cewa duk halittun Allah da suke da inuwa, wato idan inuwa rana ta karkata ko rana ta zo tsakiyar sama ta karkata, inuwa sai ta yi nan gefen, in ta ƙara yin gaba inuwar ta koma wannan ɓarin, anish abin nan anil yamini wa shama'il, a ɓangaren dama da hagu. Ai wannan inuwar da ke karkata sujjada take ga Allah. In ba su sani ba su sani. Sujjadan lillahi, suna sujjada ne ga Allah wannan inuwa ɗin. Wa hum dakhiruna, suna makaskanta ga Allah. Kai da kace ba za ka yi wa Allah sujjada ba taw'an, bisa da'a da biyayya, to hana inuwar ka ta sunkuya wa Allah ta yi masa sujjada, za ka iya? To ashe ko Allah mai iko ne. In ba kai ba inuwar ka ta yi, in ba kai ba inuwa. Saboda haka Allah ya tilasta bayinsa sai sun kaskanta gare shi subhanahu wataala. Ko da ya nuna girman kai, mushriki ya ce ba zai sunkuya wa Allah ba, yayi wa Allah sujjada, to ai inuwarsa ta yi. Inda yana da iko ya hana ta mana, zai iya? To Allah yake sanar da wayannan bayi cewa in ma ba ku sujjada ga Allah ba, inuwar ku tana yin sujjada, ba ku gani ba? Sai kuna kaskanta a gaban Allah. Walillahi, kuma ku sani ga Allah ne, yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama ko sammai da abin da ke cikin ƙasa, duk ga Allah suke sujjada, min dabbatin, na dukkan halittun da ke bayan ƙasa, wal mala'ika, haka nan mala'ikun Allah gare shi suke sujjada, wa hum la yastakbiruna, su kan ba sa girman kai, ba sa girman kai, su ne wa Allah sujjada. Wato yana gaya wa waɗannan mushrikai cewa in ba ku yi wa Allah sujjada ba, to ga halittun Allah nan cikin sammai da ƙasa suna yi wa Allah sujjada. Sai kuma ya ce min dabbat, na duka abin da ya halitta wanda yake tafiya a bayan ƙasa, ba iya wannan ba, wal mala'ika, da ma wanda ke cikin sammai na mala'iku, su ma ga Allah suke sujjada, wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai wajen yi wa Allah sujjada da bautawa Allah. Kuma ya khafuna rabbahum min fawqihim, su waɗannan mala'iku da suke wa Allah sujjada suna tsoron ubangijinsu wanda yake bisa sama da su, wanda yake sama da su, min fawqihim, wanda yake bisa da su, domin shine alqahiru fawqa ibadihi, wanda yake mai rinjaye yana sama ga bayinsa. Suna tsoron Allah wanda yake min fawqihim, yana sama da su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma su waɗannan mala'iku suna aikata abin da Allah ke umarta su su aikata, sun domin suna yi wa Allah da'a, ba sa saba wa Allah. Idan ku bayi da Allah ya hore ku, ya umarce ku yi wa Allah sujjada, ku bauta masa, kunki, ya sauka muku da dokoki kunki, to ga mala'iku cikin bayin Allah wanda su kan ba sa saba wa Allah cikin abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umarce su. In ku ba ku yi ba, to ga wasu bayin Allah nan suna yi. Saboda haka Allah yana sanar da wayannan mutane cewa in ma ba ku yi ba, to akwai waɗanda suke wa Allah bauta, suna yi wa Allah sujjada, ba sa girman kai, kamar yadda muka karanta aya ta suratul Ra'd, walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, yace taw'an wa karhan. Mummunai taw'an suna yi wa Allah sujjada, suna bauta Allah. Kafirai kuma karhan, a lokacin da inuwarsu ta karkata, inda suna da iko su hana ta karkata ta yi wa Allah sujjada, ba za su iya ba. Sannan karhan, idan suka shiga musiba sai su manta da duk abin da suka riƙa, su koma suna neman taimakon Allah. Kaga kenan sun shiga hali karhan, sun koma zuwa ga Allah a halin kunci. Kuma bil gudu wal asal, safiya da mareci. Sai Allah ta'ala yace wa qala Allah.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala Allah, Allah ta'ala yana sanar da ku ya ku bayinsa, yana cewa da ku la tattakhidhu ilahayn ithnaini, kada ku riki ababan bauta guda biyu. Innama huwa ilahun wahid, domin abin bauta na gaskiya Allah ne guda ɗaya wanda yake bayi da kishiya. Fa iyaya farhabun, saboda haka ya ku bayina, ku ji tsoro na, ku kiyaye ni, kada ku jingina min kishiyoyi, kada ku aikata shirka da ni. Allah ta'ala a cikin wannan aya yana hana mutane cewa kar su bauta wani tare da shi, domin shi Ubangiji ne guda ɗaya wanda yake makaɗaici, ba shi da abokin tarayya, mahalicin dukkan bayi, wanda al'amuran bayi suke hannunsa shi kadai subhanahu wataala. Saboda haka kada a riki wani a matsayin abin bauta kuma bayan Allah. Shine Allah ya ce la tattakhidhu ilahaini ithnaini, kada ku riki abin bauta guda biyu, ma'ana kar ku jingina wa Allah ainihin kishiyoyi. Innama huwa ilahun wahid, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya Ubangiji ne guda ɗaya. Saboda haka Allah ya ce fa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro, kada ku ji tsoron kowa sai ni. Allah ya ci gaba da cewa walahu ma fis samawati wal ard, Allah ɗin nan guda ɗaya abin bauta na gaskiya shine mamallakin abin da ke cikin sammai da ƙasa, dun nashi ne shi kadai, dun nashi ne shi kadai. Walahu dinu wasiba, kuma addini wanda yake wasiban ai wajiban, wanda yake wato tabbatacce, wanda za a yi bauta ga shi kadai, za a bauta wa da shi. Ai wajiban lillahi ala khalqihi, bauta ta wajaba akan bayi ga Allah ta'ala shi kadai, ba za a bauta wani ba sai shi. Kuma thabitan da'iman, bautar da za a ci gaba da bauta wa Allah har tashin alkiyama, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Allah Ubangiji abin bauta guda ɗaya shine Ubangiji na gaskiya, addini na gaskiya nashi ne, shi kadai za a bautawa. Duk wani addinin da aka riƙa ake bauta wani Allah batacce ne. Addini wato ingantaccen addini na gaskiya shine kadai wanda aka riƙe Allah abin bauta shi kadai. Walahu dinu wasiba, shine kasancewar addini nashi ne shi kadai, wajibi abota masa shi kadai, wato thabitan da'iman la zawala la, wanda yake addini tabbatacce dawwamamme wanda ba zai gushe ba, shi kadai ne Ubangiji wanda yake na gaskiya abin bauta har zuwa tashin alkiyama. Afa ghairallahi tattakuna, saboda haka ya ku mutane, me yasa kuke jin tsoron wani Allah ba Allah ba? Afa ghairallahi tattakun, yanzu wani Allah kuke tsoro ba Allah ba, kuka riƙa kuke jin tsoron sa? Wannan zargi ne ga waɗanda suke bauta wani Allah. Allah ta'ala yake zargin su akan cewa dan me alhali ga Allah da ya halicce ku yana gaya muku shine abin bauta guda ɗaya na gaskiya, kuma ku riƙi wannan Allah kuke jin tsoron sa kuke bauta masa. Afa ghairallahi tattakun, wannan Allah kuke jin tsoro bayan Allah ya muku bayani cewa shine mahaliccin ku, shine abin bautar ku na gaskiya, babu wani abin bauta gare ku in ba shi ba. Dan me za ku ji tsoron wani Allah har ku riƙe shi ku bauta masa? Allah kaɗai za ku ji tsoro. Shi yasa ayat da ta gabata ya ce fa iyaya farhabun, ni kaɗai za ku ji tsoro ba wani ba. Dan me za ku ji tsoron wani in ba ni ba? Wannan aya tana bayyana cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai shine abin tsoro ba wani ba, shi kaɗai za a bautawa, ba za a bauta wannan sa ba subhanahu wataala, domin addinin da ake bauta Allah guda ɗaya shine addini na gaskiya. Duk addinin da ake shirka ɓataccen addini ne, ba addinin da Allah ya yarda da shi ba ne. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya karɓa mana ayyukan mu, ya kare mu daga shirka da duk abin da yake na sabo. Muna addu'a, muna roƙon Allah wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa mana addu'o'in mu. Ina sake nanatawa, mu yawaita addu'a musamman ga ƙasar mu Najeriya, Allah ya zauna da mu lafiya. Duk wata fitina da take tunkarowa Allah ya mana maganinta. Wannan duniya halin da ake ciki na firgici, Allah ta'ala ya kama mana aminci da zaman lafiya. Waɗannan Yahuda azzalimai Allah ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya kare dukkan mummune daga sharrin su. Mu yi addu'a ga ƙasar mu, mu yi addu'a mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari. Yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda muke nanatawa, halin da muke ciki lalle a rashin shugabanni na gari yake kawo mana matsala a ƙasar mu. Muna buƙatar a lalle mu roki Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, shugabanni masu kishi su ma da za su tsaya su inganta mana ƙasa a zauna lafiya. Sannan mu yi addu'a ga kawunan mu, Allah ta'ala ya karɓa mana ayyuka, ya yafe mana kurakurai, Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Mu yi addu'a ga iyayenmu da suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda suke da rayuwa Allah ya inganta musu rayuwa, ba su kyakkyawan ƙarshe. Mu ma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Mu yi addu'a ga matasan mu, Allah ta'ala ya shirya mana su maza da mata. Mu yi addu'a ainihin bukatun da muke da su na alkhairi, Allah ta'ala ya biya mana dukan bukatu. Wanda suke da buƙata aure, Allah ya hore musu abin da za su yi aure, maza da mata. Waɗanda suke da buƙata na harkar kasuwanci, Allah ya musu buɗi.
Ya yi musu buɗe cikin abin da suke nufi na kasuwanci. Allah ya albarka a ciki kasuwanninmu, Allah ya mana albarka. Abin da ya faru na gobara a kasuwanninmu, Allah mai musu da mafi alherin abin da suka rasa. Allah ya ba su tawakkali da haƙuri. Mu yawaita addu'a, muna buƙatar addu'a. Kar ku manta, ita addu'a ba ta kaɗan, kamar yadda manzo Allah ya bayyana. Ka yi addu'a cikin dukkan al'amuran. Mu yawaita addu'a kuma musamman a wannan kwanaki da suka rage, a lokuta masu albarka. Allah ya karɓa mana addu'ar mu. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Na akwai wani yaro da aka ɗauke, wai ana buƙatar addu'a, kwana 2 ba gan shi ba. Ana buƙatar ƴan uwa su yi addu'a, Allah ta'ala ya bayyana da shi, ya tsire shi duk inda yake. Ƴan uwanmu da suke cikin kunci, waɗanda aka kakkama su, Allah ta'ala ya ‘yantar da su. Waɗannan azzalumai da suke cutar da musulmi, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Allah ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya tsare jinin musulmi, ya kare mutuncin musulmi. Allah ya kare jinin musulmi, ya kare dukiyar su, ya kare mutuncin su. A wannan tambaya, wani yana tambaya wai me halaccin sallah da gilas irin na fuska kenan ko? To ai babu wani bambanci, gilas larura ce kawai. Duk wanda kaga yana sa ba dan yana so ba ne, ba ado ba ne, dole ce ta sa. Idan zai iya sa goshinsa a ƙasa, gilas ɗin ba zai hana shi ba, ai babu wata damu. Sai dai in yayi girma zai hana shi yayi sujjada da kito, yana da kyau ya cire gilas ɗin in zai yi sallah. Amma ai normal ne, kamar ka ce me hukuncin sallah da hula ne, me ya amsar ta? A ba laifi, ba komai. Yayin da za ka yi sallah da hula, ai da gilashi duk ɗaya ne, ba wani bambanci. To saboda haka in akwai uzuri na gilas, babu laifi ka sanya gilas ka yi sallah da shi in akwai uzuri, domin abu ne wanda yake na larura, ba abin jin daɗi ba ne, dole take sa wani lokaci a sanya. Yan uwana, muna roƙon Allah ya ba mu, kamar yadda muka ga wannan wata cikin wato alheri, Allah ya nuna mana na baɗi, kuma Allah ya raya mu, ya amintar da mu, ya ba mu lafiya. A daga yau insha Allah ta'ala mun rufe karatu kenan, sai baɗi Allah ya da. Allah ya karɓa mu ayyukan mu, Allah ya ba mu aminci da tawfiki cikin duk abin da muke aikatawa. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.